بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 23 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ga watan 10, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin Abwabul Janaiz har Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na takwas a babin, shine babu ma ja a fit tashdid inda al-maut. Babin da ya zo zai mana bayanin, an gane, wajen tsanantawa yayin mutuwa. An gane, a tsanantawa ainihin bawa wajen jan ransa, shi za a yi bayani a yau. Allah ka sauƙaƙa mana. Malai ce haddasana Qutayba qala haddasana Al-Layth an Ibn al-Hadi an Musa bin Sarjisa. Shine sababin da wannan isnadin bai inganta ba, amma malai ya ce hadisin yana da mutaba'a, dan haka hadisin ya inganta. Akwai wanda ya rawaito, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin, an gane shi kuma ta isnadin Imam al-Bukhari ingantacce ne. Wannan Musa bin Sarjisa ɗin nan shine isnadin Tirmidhi ya zama ba shi da inganci, amma hadisin ingantacce ne, an gane. Don haka sai mu ce matanin sahihi ne, an gane, da me? Da isnadin ainihin Imam al-Bukhari, dan Imam al-Bukhari ya fitar da shi. An al-Qasim bin Muhammad, daga al-Qasim dan Muhammad, ɗaya daga cikin me fuqaha us-saba'a, dan ainihin Muhammad ne, Muhammad dan Abi Bakr ne Siddiqo, an gane, kanin Sayyida Aisha ne. Al-Qasim din shi ma ɗalibin Sayyida Aisha ne. Ana Aisha ta ai kaji ko da shi da Urwata a gadi yayanta ne. Can ainihin dan mace, nan kuma dan namiji, dan miji, dan namiji, ina fatan an gane. Nan Muhammad kaninta ne, can kuma Asma'u yatta ce, an gane. To kuma dukkan su suna daga cikin fuqaha us-saba'a, kuma duk ƴaƴan me, duk ƴaƴan ainihin wato ƴaƴan ko jikokin Sayyidina Abubakar. Can ainihin dan sahabin Annabi, nan kuma jikan Sayyidina Abubakar ne Siddiqu. Ana Aisha ta daga Sayyida Aisha annaha qalat, tace ra'aitu Rasulullah, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wa huwa bil mauti, yana gargara zai mutu. Shine wa huwa bil mauti, yana kan kusa da mutuwa, yana gargara zai mutu. Wa indahu qadahun, a wajensa akwai ƙwarya, fihi ma'un, a cikin ƙwarya akwai ruwa. Wa huwa yudkhilu yadahu, Annabi yana shigar da hannunsa fil qadahin, cikin ƙwaryar, summa yamsahu wajhahu bil ma'i, wannan ruwan in ya saka hannunsa ya dangulo ruwan sai ya rinka shafa fuskarsa, yana shafa fuskarsa dan ya ji sa'ida na ainihin jan rai, dan ya ji sa'ida na jan rai, na jan mutuwa. Summa ya ƙuli, sannan ya rinka cewa Allahumma a'inni, Allah ka taimake ni, ala gamaratil mauti, akan kunci na mutuwa, wa sakaratil mauti, da magagi na mutuwa. Allah ka sauƙaƙa min, Allah ka taimake ni akan kunci na mutuwa, akan ainihin wato sakaratil mauti, na fata an gane, tsanani na mutuwa. Ana Aisha ta an karbo daga Sayyida Aisha annaha qalat, ta ce ra'aytu Rasulullah, na ga Annabi, wa huwa bil mauti, ai yana ainihin shagala a lokacin yana dab da mutuwa. Wa indahu qadahun, a tare da shi akwai ƙwarya, fihi ma'un, a cikin ƙwarya akwai ruwa. Wa huwa yudkhilu yadahu, yana mai shigar da hannunsa, domin ruba'i ne a nan, an gane, sai yasa aka yi wa ainihin wato mai ba ce yadkhulu ba, yudkhilu, to min al idkhali kenan, daga adkhala ne, shigar wanda yake yi. Yana shigar da hannunsa fil qadahin, cikin ƙwaryar, summa yamsahu wajhahu bil ma'i, sai ya rinka shafe fuskarsa da ruwa, dafa'an li hararatil mauti aw dafa'an li gishiyani lil gishiyani wa karbihi, saboda ije ɗacin mutuwa, zafin mutuwa, zafin mutuwan nan mala, saboda ije ta yake haka yana shafawa, yana shafawa. Sun mai kule ce Allahumma a'inni ala gamaratil mauti, Allah ka taimake ni akan tsanance tsanancen mutuwa, wa sakaratil mauti. Wasu suka ce a dafo bayanin ne duk ma'anarsa ɗaya mala. Wasu suka ce a da ɗacin mutuwa.
Daga ce ɗacin mutuwa can, tsananin mutuwa, ɗacin mutuwa. Mana yake cewa wannan hadisi, an gane, na Sayyida Aisha, Imamul Buhari ya fitar da shi, amma wani zai iya cewa isnadin musannaf akwai Musa bin Sarjisa, na fata an gane, shi kuma masturun ne. An ce masturi ne, ya za a yi hadisin sa ce ya inganta? Sai malam ya ce mun inganta shi ne, an gane, ai al hadisu ruwiya, hadisin an rawaito shi bi duruqin sahiha, ta wasu channel din, ta wasu hanyoyin ingantattu, dan gare Imam Buhari ya fitar da shi. An gane, daga ruwayar Ibn Abi Mulaikata an Abi Amrin maula Aishata. To kaji nan ai baka ji an ambaci Musa bin Sarjisa ba. Ruwaya ce waɗannan kuma channel ɗin ingantacciya. Ana Aishata, daga Sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, tace kana bayna yadayyin nabiyyi, tace rakawatun, akwai wata ƙwarya a gaban Annabi, au ulbatun, ko gwangwani a gaban Annabi. Faja'ala yudkhil yadahu fiha, sai Annabi ya rinka shigar da hannunsa, fayamsahu wajahu, ya shafi fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa la ilaha illallah, inna lil mauti sakaratin, hakika mutuwa tana da tsanani, hakika jarran mutuwa yana da tsanani, hakika jarran mutuwa yana da tsanani. Allahumma a inni, Allah ka taimake ni, ala sakaratil mauti, akan tsanani da kunci na mutuwa. Wannan hadisi akwai ayyuma guda tara da suka fitar da hadisin nan. Ga kaɗan daga cikin fikihun hadisin. Na farko dai, dalla hadisu Aisha ta, hadisin nan na Sayyida Aisha ya mana nuni anna shiddatal mauti, tsananin mutuwa, in mutum zai mutu kaga ya gamu da tsananin wajen jan rai, ta kuni rifatan, wannan takan zama ɗaukaka ne na darajoji, ba wai a'a dan zanubin mutum ba ne, ɗaukaka ne na daraja. An gane, kama kala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi gangariya sahihi ingantacce da ya ce ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u. Haka Annabi ya ce waɗanda Allah ya fi jarraba da tsananin bala'i, ka ji fa, annabawa wanda su Allah ya fi so duk duniya, to amma su ne wanda Allah ya fi tsananta, ya fi jarraba da tsananin bala'i, al'anbiya'un, annabawa. Sun malme sun mal'amfalu, sannan wanda suke bin sa biyayya, fala amfalu, sannan wanda suke bin su. Haka Allah yake. Dan haka Abu Abdullahi al-Qurtubi ya kaito anul ulama daga malamai, yace anna ma jara alal anbiya'i, abinda kaga ya gudana ga annabawa, min shada'idil mauti lahu fa'idatani, na tsananin mutuwa da zaka ji an ce annabin Allah ya yi tsananin mutuwar da wani bawan Allah mumini ma bai gamu da wannan tsananin ba. Me isa? Sai ce yana da fa'ida guda biyu, kamar yadda malamai suka faɗa, kamar yadda Abu Abdullahi al-Qurtubi ya faɗa. Yace na farko dai, an ya'rifa la khalqu miqdara alamil mauti, wai dan halitta su san gwargwadon raɗaɗin mutuwa, saboda ita raɗaɗi ne wanda ba wanda ya isa in ya je ba da labari. Idan za ka mutu, in za a kwan dubu ana cewa ma malam me raɗaɗin mutuwa, ba za ka iya ba ma, saboda sannan kana ta kanka, ba za ka iya jawabi ba, ba za ka iya faɗe ba. Annabawa su kuma Allah ya kaddara musu su yi jawabi, daman kuma su Allah ya aiko mana don su gaya mana duk koma menene. To kaji, wai dan a sanar da halitta su san miƙidar gwargwadon raɗaɗin malam mutuwa. Wa annahu badinun, domin abu ne boyayye. Wa qad yaddalu lil insana ala ba'd al mauta, wani yakan tsinkaye ya ga yayin da wani mutum zai mutu, fala yara alayya haraka, ya ga baya motsi, wala qaliqan, ya ga babu damuwa, ko wayara suhulata khuruji ruhihi, ya ga ransa ya fita cikin sauƙi, kuma bai san raɗaɗin da yake fama da shi, amma a fuska ya ga ba raɗaɗi, ya ga babu turje-turje, ko babu ihu, ya ga kawai kamar ya mutu cikin sauƙi. Fa ya galibu, sai ka ga zatansa wannan ya gamu da ainihin wato raɗaɗin mutuwa cikin sauƙi, ashe ya duku kuma, ko ba haka bane? Ashe an duku malam. Wala ya'rifu malamayyutu fihi, bai san mamacin wani hali yake ciki ba, wataƙila tsanani ne ya tsananin da motsi ba za a iya yi ba. An gane, a nuna ma alamar raɗaɗi ba za a iya yi ba, dokuwa ce ta dokuwa malam. Ya ce ba wanda ya san haka. Ya ce to falan ma zakarar anbiya usadiquna, yayin da annabawa su suka fi kowa gaskiya a duniya, an gane, suka ambata mana fi habarihim, cikin labarinsu, shiddata alamihi, tsananin raɗaɗin mutuwa, ma'a karamatihim alallahi ta'ala, Kuma tare da ƙimarsu da darajarsu a wajen Allah, wata hawinihi ala ba'dihim, kuma da sauƙaƙa mutuwar a waɗansu daga cikin waɗansu bayi daban ko wasu daga cikin annabawan. Kaɗa alhalqu, a nan wajen kaga halitta kai tsaye za ta yanke, bi shiddati alamil mauti, da cewa ashe mutuwa akwai raɗaɗi, tunda ba wanda ya isa ya je ya gaya ma, ya dawo ya je ya gaya ma labarin, ko yayin da ake ɗaukar ransa ya gaya ma labarin. Amma annabawa sai Allah ya hore musu su ringa gaya mana dan mu sani, mu shiga titin mu kenan ko. Allazi yuqasihi almayyit mutlaqan, raɗaɗin da duk wani mamaci yana gamuwa da wannan raɗaɗin, li ihbari sadiqina anhu, an gane, saboda labarin masu gaskiya da suka ba mu, annabawa kenan. Yanzu annabi ne da kansa yake gaya mana haƙiƙa mutuwa, an gane, jarran mutuwa yana da raɗaɗi, yana da tsanani, yana da tsanani. Allah taimake ni a wannan ka kuma yanzu akwai waye ba zai yadda ba? In wani ko yana faɗa ba lalle mu yadda ba, wannan daga baki ne na gaskiya. Ai ana gana karatun ya ce amma ma halar shahidu, amma fa banda shahidi qatilal kuffari, wanda kafirai ne suka kashe shi. Shi wannan labari ya tabbata, Allah yana sauƙaƙa min raɗaɗin mutuwa. Saboda me? Saboda tashin hankalin da ya gani na makami, an gane, na fafafal fafafal fafafal, ƙarshe ma kuma a kashe shi da shi. Wannan hadisi ya tabbata kamar yadda malam ya faɗa, an gane, ana sauƙaƙa musu. Asaniya, fa'ida ta biyu, ba ya ce saboda fa'ida biyu ba, ya ga ma fa'ida ta farko da Allah yake jarrabar annabawa da tsananin, an gane, jarrai. Na farko don su ba mu labari, in ba su ba mu labari ba wani sai ya ɗauka ai mun gawa ne da zai mutu bai tirje tirje ba, bai ainihin wani damu ba, kai alamar ya samu sauƙi kenan. Ba haka ba ne, kar ka ɗauka haka ne. Ina fata an gane, shi ya san abin da ya ji kuma ba zai iya ba da labarin ba ne. Yanzu annabawa sun ba mu labari. Fa'ida ta biyu ya ce rubbama khatara li ba'dhin nasi, zai iya yiwaya ainihin ato ya sa a samu ɗararrasowa a cikin zuciyar wasu daga cikin mutane, ya ce ha'ula ya ahbabullah, ya ce waɗannan fa masoya Allah ne, wa anbiya'uhu, annabawan Allah ne, jakadun Allah ne, yaya suke ɗanɗanar wannan tsanani mai wahala a yayin da za su mutu? Wa huwa subhanahu, alhali Allah madaukakin sarki mai iko ne, an yi khaffafa anhum ajma'ina, duk gaba ɗaya sauƙaƙa musu. Kama ƙala fi qissati Ibrahima, kamar yadda ya faɗa a ƙissa Annabi Ibrahim, ya ce amma inna qad hawwanna alaika, ya ce haƙiƙa mu mun sauƙaƙa ma. Da ya zo mutuwa Allah ya ce mun sauƙaƙa ma mutuwarka. Ka san dalili? Aka ce saboda jefa shi wuta da aka ya sha wahala, an gane, ya sha wahala, sai Allah ya ce yanzu da zaka mutu mun sauƙaƙa ma. Ƙala, to malam ya ce sai aka faɗa fil jawabi ga amsa, aka ce amsar inna ashaddan nas bala'an, domin wanda ya fi kowa tsananin kamuwa da bala'i fin nasin a cikin mutane, fi duniya, a duniya, al'anbiya wa annabawa. Wannan hadisin shine dalilin da yasa Allah yake jarraba sa mutuwa ma su fi kowa shan wahala. Domin me? Fa habballahu subhanahu, sai Allah madaukakin sarki ya so an yabtaliyahum, ya jarrabe su, takamilan li fadailihim, dan ya cika ɗaukaka gare su, dan ya cika falala gare su, wa rifa'atan li darajatihim indahu, dan ya ƙara ɗaga darajar su. Dan abin da annabi ya faɗa kenan, ya ce tsananin da kaji Allah yana jarraba su a bala'i ba dan komai ba ne, dan a ƙara ɗaukaka su ne, a ƙara ainihin ɗaga darajar su. Walaysa zalika fi haqqihim naqsan, amma wannan baya zama tawaya a haƙƙin su, wala azaban, ba wai dan azaba ba ne, an gane, ba wai dan sun yi laifi ba ne Allah ya ɗanɗana musu azaba, ba kuma tauye darajar su ba ne. Bal huwa kama qala, kamar yadda annabi ya faɗa ne, rifa'atan, wannan ɗaukaka ce gare su, ma'aridahum bi jamili ma yujrihi Allahu alaihim, tare kuma da su sun yarda, su annabawan ba wanda ya fi su yarda da abin da Allah ya kaddara musu, babu. To fara da alhaqu, sai Allah subhanahu ya yi niyyar an ya khatima lahum, ya ƙara cika musu, bi hadhihi shada'idi, da waɗannan tsanani na ɗaukar jan rai, ma imkani takhafifi, tare da kuma zai iya yiwuwa ya sauƙaƙe musu ɗin, an gane, tare da yiwuwa zai iya sauƙaƙe musu, amma sai Allah ya tsananta musu, liyar fa'a manazilahum, dan ya ɗaga darajarsu ne, wa yu'zima ujurahum, dan ya girmama ladansu ne, qabala mutihim, kafin masu mutu. Kama batuliya Ibrahim, kama batala Ibrahima, kamar yadda ya jarraba Annabi Ibrahim bin narin da wuta, an jefa shi wuta, duk da Allah ya ce ta zama sanyi, kafin ta zama sanyin ai ya gamu da bala'i.
Lokacin da aka yi majajawa aka wurga shi, zafinta ma kawai ai zai iya ƙona shi, ya sha wahala. Daga baya Allah ya ce kuni bardan wa salaman. Na fata an gane. Wa Musa, kamar yadda Allah ya jarraba Annabi Musa bil khawfin, da firgici. Kafirai sun firgita annabi, sun firgita Annabi Musa. Fir'auna malam ya firgita shi, ya razana. Wala safari, inda har ya gudu. Ai firgici ne malam ya sa ya gudu. Wannan firgicin ai karin ɗaukar daraja ne. An gane, kawai ai jarraba ce ta Allah. Allah ya sa ka zama kana cikin kwanciyar hankali. Ina fata an gane, ina fata an gane. Ai a firgita ka, annabi ya ce duk abin da zai bakanta mara ya ɗaukar daraja ne. Ai annabi ya ce mana lada ne ko? Eh, ba mun yi hadisin ba. To Allah ya jarraba Annabi Musa da firgici na Fir'auna. Wala a safarin, da tafiya, domin ka gani fa wajen shekara 9 ya bar garinsa, ya tafiya doguwa, ya tafi zuwa ainihin Madayana, wanda ya dai wajen shekara 9 zuwa 10 a garin. An gane, sama da 10 ma, sannan fa ya dawo. Wannan dan Allah ya daga daraja annabuwa Annabi Musa ne. Wa Isa, Allah ya jarraba annabi Isa bis sahara wal qifar, da yawa jeji. Talaka ne shi, Allah ya jarraba da talauci. Ina fata an gane, ya jarraba da yawo yake a jeji, gidan dan ba a taba jin an ce ga gidan annabi Isa ba. Annabi Isa ba yi da gida, daga nan ya kwana nan, daga nan ya kwana nan. Haka Allah ya jarraba dan ya daga darajarsa ne. Wa nabiyuna, Allah ya jarraba annabinmu bil faqari, da yanayi na talauci, fi duniya, a duniya, wa maqatalatul kuffari, da yaƙar kafirai. Dan ba wani annabi da ya yaƙi kafirai irin annabinmu. To yaƙin nan ba tashin hankali ba ne? Ai a ce kawai duk sun zo sun bi kama lami lafiya. An gane da kyau ko? Amma me yasa aka jarraba sai an yaƙe su, sannan wasu su musulunta, wasu a karkashe su? Daga darajar sa ne. Mala ya ce kullu zalika, in ji an gane, Abu Abdullahi fa shi yake mana wannan jawabi fa, al-Imam al-Qurtubi fa ya ce kullu zalika, duk wannan rif'atun, ɗaukaka ne, fi ahwalihim, a halayensu, wa kamalun, cika ne, fi darajatihim, a darajarsu. Wala yufhamu min hadha, kada a fahimta daga wannan a ce wai annan la shaddada alaihim, wai Allah ya tsananta musu ne a kasara sama da yadda yake mimma shaddada, sama da yadda ya tsananta alal usatil mukhlitina, ga masu sabo wanda suka cakuɗa aiki, suka cakuɗa biyayya da saban Allah. Da Allah yadda yake tsanantawa annaba bai tsananta ma masu wannan saban ba yayin da za a ja ransu. Fa inna zalika, domin su hakan wanda aka tsananta wa masu sabo, su kuma uqubatan lahum, su uquba ce gare su. Duk wani masu sabo da kaga an tsananta mar yayin da zai mutu, shi kuma uquba ce gare shi. An gane, wa mu'akhidhatan lahum, su kuma danƙasa aka yi ala ijramihim, akan saban su. Na fata an gane, akan saban su aka riƙe su. Su ko annabawa ba kan saban su aka riƙe su ba, an yi musu haka ne dan a daga darajar su, an gane, da girman su a wajen Allah. Na fata an gane, wannan shine bambanci. Wala tashbiha bainahu wa baina hadha, kar ka ɗauka kamanceceniya ne, an gane, tsakanin annabawa da masu saban Allah. Dan yanzu nan da nan sai wani wawa ya fahimci haka, kamar yadda yanzu an ta sama wannan ɗabi'ar, ko ba haka ba ne? Kamar yadda ake ta ƙoƙarin aiwa bawan Allah nan, an gane, Malam Muhammad Lawan Triumph, an gane, da ka faɗa magana ya ce ya kamanta shi da kaza, ya kamanta shi da kaza. Ƙoƙarin kariya yake yi, ƙoƙarin kariya yake yi, wanda ya kamata in ma ana ganin ya dirje, ana ganin ya sulaɓe, bakinsa ya zame, ba matsala ba ce, ai ba masumi ba ne. Na fata an gane, sai a yi uzuri, shekara ya yi, shekaru ya yi, yana kare martaba annabi, kuma yana ƙara jaddadawa, yana ƙara jaddadawa, ni fa ba fa haka nake nufi ba, ba kuma haka ne niyya ba. Kaga ya kamata ya yi uzuri, ko ba haka ba ne? Shi ma ya kamata ya mata tawili, kamar da kuke wa wancan dan uwan naku tawili, ai ya kamata ya mata tawili, ko ba haka ba ne? Mutumin da ya shekaru yana kare martaba annabi, an gane, shekaru fa yayi, rana guda sai ya darje, rana guda sai ya zame, sai a ce ai ma afuwa mala, ko ba haka ba ne ko? Eh, muna sa ran Allah zai mar afuwa, ai mar afuwa, tunda ballantana a yayin da yake maganganun ma kare martabar Allah da martaba annabi yake yi. Dan Allah ana ganewa? Eh, ba wai kawai zama yayi da gangan ba kawai yake ƙoƙarin ya ci zarafi. An gane, sai a yi matawili, sai a yi ma uzuri, ce Allah ya yafe mar, ko ba haka ba ne ko? Amma ba a kambama ba, a nemi kirkiro rigingimu da fitintunu da za su har rigiza garin malam. An gane, wanda kuma iri irin naku sun yi linkin ba linkin haka. An gane, amma an ce su ya kamata ya musu tawili, haka jama'a su suke cewa.
An gane, ai musu tawili, ai musu tawili, amma shi wannan ba za a mata tawili ba. Yayin da yake ƙara jaddadawa, shi fa ba tashbihi ba. An gane, shi fa ba tashbihi ba, kuma in ka kalli zancen ba tashbihi ba ne, ba tashbihi a ciki ko musu ƙala zarra. To shine nan ma kaga Imamu Abu Abdullahi al-Imam al-Qurtubi ma yake ƙara jaddada mana, kar ka ce an yi tashbihi, ai Allah ya tsananta wa annabawa ne, to kuma ai ha Allah yana tsananta wa ma fasikai kafirai tsananin mutuwa. Na fata an gane. Yanzu shikenan ai an yi daidai, Allah ya tsananta wa annabawa, to kuma ai masu sabo ma Allah yana tsananta musu in za su mutu. Yace malam ba tashbihi ba ne, da bambanci. Su waɗancan an tsananta musu ne dan a ɗaga darajarsu, su kuma waɗannan an tsananta musu ne dan a riƙe su kan zunubin da suka yi. Kaga da bambanci. La tashbiha, bari in ƙara maimaita karatun. La tashbiha bainahu wa baina hadha, intaha kalamuhu. Gashi nan ya sauka sai ya ce al-Qurtubi rahimahullah, kar ka ɗauka maganar sa ce. Ina fata an gane, Qurtubi ya fi ka ƙaunar annabi. Su suka yi wa addinin Allah hidima wajen tafsirin hadisan annabi, tafsirin alqur'ani, tafsirin hadisan annabi. An gane, amma dole ne yanzu a ringa wannan jawabin malam. Saboda me? An gane, saboda ƙungiyar can da aka kafa, an gane, wanda yake kurkuku shi ya kafa ta, cewa a rinka, an gane, cin mutuncin magabata akan kalmomi da suke faɗa na annabawa. Wai shi yanzu nan ƙungiya ce ya kafa na cewa shi abin da ya kafa, abin da Imamul Buhari ya faɗa ƙarya ne, ya ci mutuncin annabi. Abin da Imamu Muslim ya kawo hadisin nan cin mutunci ne ga annabi. Abin da saboda mai dan ai gaba da Buhari da Muslimu, dan ai gaba da hadisan annabi. Wallahi shine shubhar da ya kirkiro. Ita kuma yanzu ake so a ci gaba da yaɗawa, wanda in aka ci gaba da aka fitina ce. Ina fata an gane. Eh, kuma Allah ba zai ƙyale ba, Allah ba zai bari ba wallahi. Ku ji tsoron Allah ya bayin Allah. Za a ainihin fatattaka addinin musulunci ne. Saboda waɗancan magabatan namu ne musu mummunan zato, wai ba sa ƙaunar annabi. Haka suka ce. Na rawaito waɗannan hadisai da suka yi sun ci zarafin annabi. Haka fa ake so a ainihin ɗabbaka a wannan ƙasa, a wannan gari namu. Billahi lazi abin da ake so a ɗabbaka kenan. Shikenan sai kowa duk inda aka yi sai ce Buhari ya sa ɗaga shi sai su wurgar, sai ce saboda yana cin mutuncin annabi. Sai a ɗau Musulun a wurgar, a ce yana cin mutuncin annabi. Kaga babu addini, an ruguza addini gaba ɗaya kenan. Saboda ba wanda ya fi su ƙaunar annabi, amma an zo an ce ai sun ci mutuncin annabi, sun saba wa annabi, cin zarafi ne ga annabi. To mu ma kuma idan muka koyar sai a ce mun ci zarafin annabi. Yanzu ba mu san kima annabi ba, mu da muke fassarawa muke koyarwa. To fitina ce wallahi. Allah ka tsare mu da ita, Allah ya kare mu. To shine kaji a nan tun tale tale akwai irin waɗannan masu wa mummunar fahimtar da Imamul Qurtubi yanzu yake ƙoƙarin wayar da kansu, masu tafsirin hadisi kenan suke ƙoƙarin wayar da kan tun zamanin sama abin ya jage za har yanzu yake ƙoƙarin wayar da kan annabi. Kai bari sai da Aisha ta ƙara wayar mana da kai, bari mu ƙara karantawa. Malam ya ce daga cikin biyun hadisin nan ya zo a wata ruwaya ingantacciya anna shahida, cewa shahidi wanda ya mutu a fagen yaƙi ake nufi, la yajidu min alamil qatali, shi ba zai ji raɗaɗin mutuwa ba. Raɗaɗin nan na kisansa da za a yi, a sare makai, a soke shi, ba zai ji raɗaɗin ba. Illa kama ya ji da ahadukum min masil qarasati, in ma zai ji sai kamar yadda ɗayan ku yake jin mai raɗaɗin susa, kamar cinnaka haka ya ɗan cije shi, an gane, a'a sauro ya ɗan cije shi, ya ji ɗan wani raɗaɗi ya ɗan sosa, irin wannan raɗaɗin zai ji. Ya ce to wal anbiya'u, kuma gashi annabawa afdalu darajatan, kuma sun fi kowa daraja inda Allah a wajen Allah, mina shuhada'i, daga shaidai. Sannan ma'a kauni hadisi, tare da wannan hadisi ya fito ne ana yaban shahidai, ai yabo yake musu ana. Fadalla sai ya nuna ashe sauƙaƙa mutuwa abin yabo ne, tunda an yabe su can saboda an sauƙaƙa musu mutuwa. Wannan ma ya kamata a wayar da kanka ya kai jahili da kiki, in ji Imamu, na fata an gane, in ji Imamul Qurtubi. Ya ce annahu la shakka annan nufusa, malam ya ce aljawabu ga amsa, ya ce babu kokonto annan nufusa, ita rai da man can majabulatin ala hubbir rifiqi biha, ai duk ɗan adam duk zuciya tana son a sauƙaƙa mata. Ba wanda yake cewa ni so nake a tsananta min, ƙarya ne, ba haka aka halicce ka ba. Yadda aka halicci zuciya son tausasawa, wa taysiri shada'idaha, da sauƙaƙa mata tsanance tsanancen rayuwa. To walamma kana shar'u, yayin da shari'a mutadalli'an ila jihadi, to ita kuma shari'a Tana son a rinka son yaƙi. Wan nufusu, ita kuma zukata, ta jaza'u an musadamata suyufi. Duk zuciya ba ta son ta ji ana yaƙi, ba ta son ta ji takobi a kanta musaltatatan a zare, warrimahu mushri'atan. Duk zuciya ba ta son ta gama shi ana kawo masu ka an zara takobi. Ba ɗan adam ɗin da yake son wannan, sai dai akan dole shari'a ta ce a yi. Dan Allah ana ganewa? Amma ba ɗan adam ɗin da zai ce shi yana son ya ji ana kakakal kakakal, wallahi babu. Ba wanda zai ce yana son ya gama shi an shiga yaƙi ana yi. Duk zuciya ba ta son yaƙi. To amma da shari'a tana so, tunda shari'a tana so, an gane, to ja'ala hadhihi al-hasalata, sai isa ta sanya mana waccan ɗabi'ar li shahidin, ga shahidi. Aka faɗi falala, aka faɗi cewa duk shahidin da ya shiga yaƙi, idan aka kashe shi, to ba zai ji raɗaɗin kisa ba sai kamar susa. Saboda me? Dan azaburar da al'umma muminai su rinƙa kwaɗayin yaƙin. Da ba don haka ba za su yi kwaɗayinsa ba. Da Allah ana ganewa? Liyalla yankulun nasu, dan kar mutane su rinka dankarewa anil jihadin, gabarin fita yaƙi. In mutum ya san dai wahalar yaƙi, kowa ya san wahalar takobi, ya san bala'i. In ba irin wannan zaburarwar, ba irin wannan tunasantarwar, daman shari'a tana yi, a wajabta ma abu kuma a gaya ma falalarsa dan ka zabura ka yi, al'adar Allah ce, tausayi ne na Allah, jin kai ne na Allah. In bai kawo mana falalar ba, ba dole mu yi ba. Amma wannan falala da ake gaya ma dan ka zabura ka tafi kana yi, dan me? Da ba dan haka ba sai a yi nukuli, in fita za a rinka yin yaƙin. To fa azzama shari'u, shine dalilin da Ubangiji mai shari'a ya girmama thawabal jihadi, ladan yaƙi. Wa hawwana, shine dalilin da yasa Ubangiji ya sauƙaƙa masibatal qatali, masibar kisa, fihi, a ciki. Bi annahu innama ya hasulu, aka ce, an gane, abin da zai samu mutum na kisa, kaga ita takobi ce za su a sare makai, amma abin da zai ji na raɗaɗin kisan nan kamar silƙarsati, kamar shafar ainihin wato cizon kunama ne, cizon ainihin cinnaka ko cizon sauro. To falamma akhbara sadiqu bizalika, yayin da mai gaskiya, annabin Allah kenan, ya ba da labarin haka, idma annatun nufusul mu'minatu. Kaga duk zuciya, duk zuciyoyi muminai malam sai ta nutsu da yaki, ko ba haka ba ne? Ala anna al-qatl bi hadha taysiri, tare kuma da cewa kisa da wannan sauƙaƙewar, ma kamalil ajri, lada fa za baka cikakke. Kada dan an kashe ka ta wannan hanyar kuma a rage ma lada, ba haka ba ne. In an kashe ka ta wannan hanyar kuma za a baka cikakken lada. Fakana zalika, hakan sai ya zamo yuraggibuna fil jihadi, zai zaburar da mu wajen yaƙi. Malam, zai zaburar da mu ko ba zai zaburar da mu ba? Zai zaburar da mu wajen yaƙi. Wallahu a'lamu, Allah ne masani. Da Allah wannan amsar ba ta yi ba? Da Allah wannan amsar, dan in ba aurore ma irin wannan amsar ba, abin da yake faruwa kenan, wanda kawai suke jin ka daga nesa jahilai ya su ɗauka, to ya kuma aka ce shahidi, shahidi da darajarsa ba ta kai annabawa ba? Aka faɗi irin wannan falala, aka ce shi ba za a yi musu raɗaɗi ba ma in sun mutu. Ga kuma annabawa an ce ana tsananta musu, ga labari ma ya tabbata daga bakin annabi. An gane? To sai aka ce ma ga warwarewar, ga dalili. So ake azabarar da zukatan muminai, saboda yaƙi yana da wahala. Ba dan wannan falalar ba, ba za ka ji an zo za a yaƙi ba ka ji mutum yana nishaɗi, yana nishaɗi, malam ji yake inda ka san me an ina wani rugogi, yana dannawa a guje, so yake tafi yaƙin nan. Haka sabbai suka ringa yi. Da Allah ana ganewa? Eh, to ka gani, dole duk ɗan adam, an gane, baya son bala'i, amma zaburar da shi da za a ce zai samu lada shi zai sa yaƙi. Aka zo yaƙin Handak, gwalolo aka yi, kafirai da suka samu ɗan wata kafa ta suka karɗaɗa suka ringa shigowa don su yaƙin. Malam, inda aka sami Ibn Abduwaddin ko Amr bin Abduwaddin ya laɓaɓo, ya sauko, garjejen ƙato ne, sadauki, ɗan shekara wajen 90, magarjejen ƙato sadauki, ya kirari, ya kirari, ya ce ina mai son tafiya aljanna? Ga mai son tafiya wuta. Ba kun ci aljanna za ku tafi ba? Ina mai son tafiya aljanna? Amma babu wanda ya dara. Shiru aka kawai. Malam ya kirari, ya kirari, sai sai na miƙe. Yaro ne, shekara 25 a lokacin, in ya ɗaga bai fi da shida ba. Ya tashi, an gane, annabi ya ce dan dakata. Annabi so yake gawa kuma zai ba kana son a cikin jama'a ka ba ka ga nishaɗin al'umma ko kuwa?
An gane wannan maganar da ake faɗi ne, ba wanda yake son yaƙi wallahi, sai dai dan falalar ya ce bari ya je. Da Allah ana ganewa shine hikima. Da ƙarshe annabi ya ce bismillah sai da Ali. Nan sai da Ali ya dira mala, yana dira ya kallar ya ce kai waye kai? Ya ce Aliyu bin Abi Talib. Ya ce kai yaro ne, in na kashe kayan na takaita ma rayuwa mala. Saboda shi da wahala ya mubaraza da shi bai kisa ba, zai wahala. Can na kashe kayan na cuce ka, an gane ko gashin hammata baka fara ba. Ya ce ka tafi da Allah, irin su sai na Umar yake so, irin su sai na Abubakar su ne sa'anninsa, irin su yake so, an gane ba kai ba. Sai ce to da Allah na ji an ce da wahala a tambaye ka ɗayan abu uku ya kai. Ya ce ina na kan wani alƙawari na, in dai ka tambaye ni ɗaya ban ma ba, na biyu ban ma ba, na uku zan ma. Haka al'adarsa take. Ka san yaƙi ɗan dabara ne. Ya ce na san haka. Ya ce ƙwarai kuwa ina nan kan wannan batu. Ya ce to don Allah ka janye mutanen nan na yaƙin nan da kuka tawo. Ya dariya ya ce ka taɓa ganin an fito yaƙi an janye? Eh, na uku na biyu sai ce to da Allah ka juya ka koma ka haƙura da ainihin duro wannan da kai. Ya dariya, an gane ya tsorata kenan. Ina fata an gane dabara ya mara. Na uku ya ce don Allah mu buga da ni da kai. Dabara ya mara. Ya ce na uku mu buga. Nan ya ce tausayinka nake, ba na son kashe ka. Ya ce ni kuma kaga ba na tausayinka, nake in daki kwakwalwarka da takobin nan tawa. Shi ne ya zabar malam ya soke dokinsa a nan malam ya yiwo kansa ya na Ali, ƙura kawai ga tana tashi. Tun ana leƙawa ana gani ƙura aka tashi, kowa ya koma kawai ya zuru zuru, kawai ba san me zai faru ba. Kawai ya ganin sai na alaka ya ɗago kawai ya taho yana nasarar hijarata min safahati rayihi wa nasartu rabba Muhammadin bisawabi. Yace ya zo taimakon duwatsu ne, ni ko na zo taimakon addinin Allah ne, saboda na fi shi hankali, shi saboda wawa ne. Yace wata raktuhu mutajaddilan, an gane bainar dakadiki wa rawabi. Yace ga can na bashi a kwance malam, a turbaya malam, an gane ya kaskanta ya wulaƙanta, an gane. Yace wa afabtu an asawabihi wala wannani kuntul muqaddara bazzani asawabi. Yace gashi can na bashi cikin ainihin tufafinsa ban kwaye ba, yana da silke 30,000 ne silken da ya sa. Ya ce amma na ƙyale shi ban kwaye makayansa ba, ban cire mar me an gane wannan silken ba, saboda silken mai daraja ne, mai tsada ne, ya halatta kuma cire. A yaƙi duk wanda ka kashe ya halatta ka cire kayansa, balantana irin wannan sadaukin, an gane, dan a tabbatar ka kashe shi. Ya ce amma na kame ban taɓa kayansa ba, da ni ya kashe sai ya tuɓe min riga, ya tafi yana alfaharin na kashe sadaukin Annabi Muhammadu, da haka zai tafi yana yi. To da yadda kar malam da ya tsalle yawan dan sai dare, sai da na Ali ya kawo da fuska kawai malam, saboda kallon lawararsa shine ya raba da shi ya tawo wasa malam. An gane mu ba duniyar muke buƙata ba. To wannan misali na baku, duk dan adam ka'ida da malam yake faɗe baya son yaƙi. To amma wannan faɗakar da mu da aka yi din sai ka ji muna ƙaunarsa, sai ka ji mun tafi muna nishaɗi. An gane da kyau ko in an zo yaƙi annabi yana zabar da al'umma ya ce yanzu duk mutumin da ya mutu yana aljanna. Wani saurayi an zo yaƙin Badar, an gane saurayi ne, annabi ya ce an shata, ya ce duk wanda ya mutu kusa ne ɗan aljanna ne. Ya ce ya Rasulullahi ɗan aljanna ne? Ba zabarwa ba ce, kana mutuwa ɗan aljanna. Ya ce ɗan aljanna ne, yana cin dabinai, an gane a take a nan ya watsar da su. Ya ce ya Rasulullahi zan ci gaba da cin dabino ina jin ƙanshin aljanna yanzu? Ka ji gasgatawa, ka ji imani na ɗan gaske. Ya ce ya Rasulullahi wallahi yanzu ƙanshin aljanna nake ji. Ya zara takobinsa yana shiga bai dawo ba, ya mutu. A gane annabi ya faɗa ya yarda ya gasgata, an gane gaskiyarsa ta gaskata. A take nan Allah ya fara jiyar da shi ƙanshin aljanna. Ya ce wallahi ya annabin Allah ƙanshin aljanna nake ji. Ya watsar da dabinan nan malam, ya ce sai na cinye su. Ya ce abin da nisa, ya danna ya shiga. A take nan malam shi ma aka shahadarsa ya rasu. To duk wannan shine dalili. Allah ka datar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun garibun, wannan hadisi ne garibi. A wata nusa cewa yi hasanun, yana da darajar hasan, gharibun amma garibi ne. Me yasa ya ce garibi ne? Saboda Muhammad bin Sarjisa din can, shi kuma an ce dhaifi ne, shi kadai ya rawato shi daga Alqasim bin Muhammad a wannan sanadin. Haka ake nufi. Amma ba haka ba, akwai waɗansu sanadan da ba Alqasim ne ya rawaito hadisin ba, ba yanzu muka yi shi ba, wanda Imam Bukhari ya rawaito shi kuma bararren bawan Sayyida Aisha ne ya rawaito.
Kuma daga Ibnu Abi Mulaikata, kaga kenan ya inganta. Saboda haka wannan isnadin shine dalilin da yasa shi ma Imam Tirmidhi ya hukunta hadisin, ya faɗa. Amma hadisin sai mu ce mataninsa gangariya ne, ya inganta. Isnadin ne bai inganta ba saboda ruwayarwa Ibnu Abi Mulaikata daga Maula Aishata, ruwayar Imam Bukhari. Ai kuna gane karatun. حدثنا الحسن بن الصباح البزار البغدادي. Kaji yadi fa yake sayarwa. Albazzaru mai sai da yadi kenan, shine almai albazzaru mai sai da yadi kenan. قال يتي حدثنا مبشر بن إسماعيل الحلبي عن عبد الرحمن بن العلاء, shi ma an ce ka ja layi, amma ruwaya ta tabbata. Ana abihi, daga babansa, an ibn Umara, daga Ibn Umar, ana Aishata, daga Sayyida Aisha, ita ma ruwayar Imam Bukhari ta inganta ta. Qalat, Sayyida Aisha ta ce, ga abin da zai ƙara tabbata mana da maganar, ma a gabidu ahadan, ta ce wallahi ba zan taɓa burin wani mutum ba, bi hauni mautin, wai dan ya samu saukin mutuwa, in ce kai wane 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 bawan Allah ne, kai wane ya dace. Ta ce wallahi ba zan wannan burin ba, ba'da allazi ra'aitu, bayan abin da na gani, min shiddati mauti rasulillah, na tsananin ɗaukar ran annabi da aka yi. Na ga annabi ya shiga cikin tsanani. Ashe wannan tsananin, duk wanda kaga Allah ya jarrabe shi da tsananin nan, kar ka ɗauka a matsayinsa na bawan Allah mumini. Ina fatan an gane, kar ka ɗauka watakila sabo ne, kar ka ɗauka watakila dan zunubi ne, kar ka ɗauka watakila dan azabtar da shi ne, tunda ni na gani. Ina fata an gane. Eh, yanzu ba zan buri ban ce kai ina ma in zan mutu a ce ni ma an sauƙaƙa mun mutuwa. Shine abin da take nufi fa. Ina fata an gane, kamar yadda aka sauƙaƙa wa ne. Ta ce ba zan wannan burin ba, domin me? Na ga yadda annabi ya sha wahala wajen ɗaukar rai. Kuna gane karatun ai. Bari mu ƙara bin hadisin. Ana Aisha ta radiyallahu anha annaha qalat ma agabidu ahadan, ba zan burin wani mutum ba. Gabadatu buri kenan ai, shine husnul hali, kai buri shine kyakkyawan buri, ka ce ina ma Allah ya bani abin da ya bawa wani. In kai burin Allah ya tafiyar da ni'imar da Allah ya mar, ita ke cewa bakin ciki, hasada. Amma ni'imar da Allah ya mar, dan kai buri kai ina ma yadda Allah ya ba wani kuɗi yake ta alheri da su, malam Allah ya bani ma irin wannan, ba laifi ba ne. Ina ma yadda Allah ya ba wani tsoron Allah irin yadda yake be, ni ma Allah ya bani. Ina ma yadda Allah ya ba wani ilimi na tsoron Allah, ni ma ina ma Allah ya bani, ba laifi ba ne. Amma idan kai buri a zuciyarka ni'imar da Allah ya wani Allah ya ƙwace, to wannan kuma hasada ce, mummunan zunubi ne. Shine ma a gabido, ni ba zan yi buri ba, ba zan burin wani mutum ba. Ana ganewa? Bi haunil mauti, an ga ai bi sababi suhulati mautihi, sababin wai ya samu sauƙi a mutuwa, wa yusru khuruji ruhihi, da saukin fitar ransa. A ni ba zan taɓa burin wani ba dan na ga ya samu wannan, wai in burin cewa ina ma ni ne shi, tace ba zan ba. Saboda me? Ba'da allazi ra'aytu, bayan abin da na gani, min shiddati mauti rasulillah, na tsananin tsananin jarran da aka yi wa sayyidina rasulullah. Wa ma'ana kalami Aisha ta, malam ya ce me ma'anar zancen nan na sayyida Aisha ne dai? Bari ka ji. Haza wannan, annaha, cewa ita, lamma ra'at shiddata wafatihi, lokacin da ta ga tsananin rasuwar annabi, alimat, to sai ta fahimci, ta san anna zalika, hakan, laisa min almunzarati, ashe ba gargaɗi ba ne, ba gargaɗi ba ne adalla, an gane, ba gargaɗi ne da yake nuni ba, ala su'i aqibatil mutawaffa, akan mummunan ƙarshen wanda ya rasu. Sai ta gane ashe ba wai mummunan, ba mummunan ƙarshe ba ne. Sai ta fahimci ashe ba mummunan ƙarshe ba ne. Wa anna hauna mauti, sai ta fahimci sauƙin ɗaukar ran mutuwa, wasu hulata, da sauƙinsa, laisa minal makarumati, ba daga cikin kima da daraja a wajen Allah, ba daraja ba ne, ba ɗaukaka ba ne a wajen Allah. Wa illa, idan da haka ne, lakana sallallahu alaihi wa sallama a wulan nasi, da mutane da annabi ya fi kowa cancantar haka. Dan Allah jama'a ku ringa ji. Malai dai fa masalar da muke fama da ita yanzu ta wannan babban malami fa, malam Lawan Triumph ba, irin wannan ne fa, irin wannan ne fa, irin wannan ne fa, a ringa ji fa. Dan haka fala tukrahu, ashe yanzu ba za a kyankyami, ba za a ki Shiddatal mauti li ahadin ba. Ba za a ƙi tsananin mutuwa ga wani mutum ba. Duk wanda aka gan shi yana fama da tsananin mutuwa yayin da zai mutu, matuƙar mumini ne, malam, za mu yi kyakkyawan fata, za mu ce ɗaukakar daraja ne. In kuma kafiri ne, za mu ce an fara ɗanɗana ma azaba ne kafin ya je lahira. Ka ji bambanci, malam. Dan Allah ana ganewa? Wala tagabidu ahadan, dan haka kakka ƙara burin wani mutum, dan ni ba zan ba, in ji Sayyida Aisha, ya mutu da na ga zai mutu min gairi shiddatin, ba tsanani, ba ɗaukaka ba ce. In ka ga mumini zai mutu yana shan wahala, malam, ya sha wahalar mutuwa, malam, yayin da za a ɗauransa, alama ce ta ɗaukakar daraja da Allah zai karrama shi, zai girmama shi. Dan ni abin da na fahimta kenan, dan na ga annabinsa, annabin Allah, ban taba ganin wanda zai mutu ya sha wahalar mutuwa ba irin annabi. To daga nan kuma yanzu na ga sauƙin mutuwa a wajen wani, sai in ce wannan mutumin shi kuma Allah yana son sa kenan, ko ba haka ba ne? Sauƙin nan ya karrama shi, ya girmama shi. Wannan tsanani da Allah ya wa annabi soyayya ce, daga daraja ce. Wanda kaga an sauƙaƙa mar shi kuma ba ɗaukaka ba ne, domin da ɗaukaka ne da Allah ne zai fara sauƙaƙa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da Allah jama'a waye a ringa gane karatu, dan Allah ana ganewa. Ya tafi aje ya karatu, malam, a daina san rai, a daina son zuciya. An gane da kyau ko? Eh, a daina ainihin san rai da son zuciya, ku tafi ku yi karatu. Malam ya ce hadisin nan na Sayyida Aisha gangariyan hadisi ne. Fa in kulta, idan ka ce yaya zai inganta alhali akwai Abdurrahman ibn al-Ala'i, ba na ce ku ja layi ba, shi kuma makabuli ne, sai an samu mutaba'a. Sai muka ce ma yi hadisin nan akwai shi da mutaba'a, sai mu ce ya inganta. Saboda me? In shi bai makabuli ne, an gane, to akwai mutaba'a. Imamul Buhari ya fitar da hadisin ta wata hanyar daban cewa i haddasana Abdullahi bin Yusufa, haddasana Laythu, haddasani Ibn al-Hadi, ana Abdurrahman bin al-Qasimi, ana abihi, ana Aishata. Kaji ambatan Abdurrahman bin al-Ala'i a wannan isnadin? Babu. To waɗannan isnadi ne gangariya. To shi yawa wannan hadisi yanzu na Imamu Tirmidhi, an gane, shi man mutaba, sai mu ce hadisin Abdurrahman bin al-Ala'i ya inganta saboda yana da mutaba'a. A ruwayar ga abin da take cewa, qalat, ta ce matan nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, wa innahu la baina haqinati wa zaqinati, yana tsakanin kirjina, an gane, yana tsakanin kirjina da wuyana. Fala akrahu shiddatal mauti, ba zan ƙara kin tsananin jarran mutuwa ba, li ahadin, ga wani mutum, abadan, har abada, ba da nabi, bayan na ga annabi. Duk wani bawan Allah mumini da na ga yana shan wahala, zan mafata nagari. Eh, zan mafata na garin dai mumini ne, zan ce kai, wani bawan Allah nan akwai alamun malam zai samu ɗaukaka na daraja, ɗaukakar daraja ne. Dan haka daman ɗayan biyu ne, haka annabi ya ce. Annabi ya ce duk mumini idan Allah ya jarabe shi da bala'i, ɗayan biyu ne in dai mumini ne: ko dai ɗaukakar darajarsa ne, Allah zai ɗaga darajarsa ne, ko kuma me, ko kuma an gane kafara ne na zunubi idan mumini ne. Amma ga annabawa fa ba kafara ne na zunubi ba, don su ba su da zunubi, su kuma ɗaukakar daraja ne. Amma in dai mumini ne, ɗayan biyu ne: in ma Allah zai ɗaga darajarsa ne, shi yasa ya jarrabar da wannan masifar da wannan bala'in, an gane ko? Ko kuma a'a, ba ɗaga darajarsa zai ba, zunubansa ne suka yi mai yawa, Allah yake so ya makankara tun daga nan kafin a je lahira. Sai yasa na ji wani bawan Allah, an gane, da aka je duba shi ba shi da lafiya, an gane, sai ya ce alhamdulillah allazi me falakallahumma ya rabbana, yake cewa alhamdu wa shukru. An gane ko? Falakallahumma ya rabbana alhamdu wa shukru. Kai, kaga na manta kuma zikirin da yake da addu'ar da yake yi. Falakallahumma ya rabbana alhamdu wa shukru. To, falakallahumma ya rabbana alhamdu wa shukru, na manta, in tuna zan ga muku yadda yake yi. An gane, duk sanda Allah ya jarbar da rashin lafiya cewa yake yi, Allah na gode maka. Ina fata an gane. Allahumma, to gata ta taso nake jin. Falakallahumma ya rabbana alhamdu wa shukru, Allahumma ja'al ma asabani kafaratan lizunubi wa rifi'atan li ya rabbal alamin. Haka yake cewa. Kaji ta zo, na fata an gane. Kullun ran da duk bai da lafiya haka yake cewa, falakallahumma ya rabbana alhamdu wa shukru. Allah, cikakkiyar godiya da kirari gare ka ya tabbata gare ka. Allahumma ja'al, Allah ka sanya, ma asabani, abin da ka jarraban da shi na masifa da bala'in nan, ya zama kafaratan li, kafara ne gare ni, li zunubi, ga zunubaina, wa rifi'atan li, Allah ka sanya ya zama ɗaukakar daraja ce gare ni, ya rabbal alamin, ya ubangijin talikai. Wancan hadisin yake markaɗe mana.
Da Annabi ya ce duk sanda Allah ya jarabawa da bala'i da masifa, ɗayan biyu ne: ko dai ya zama kafara na zunubi gare shi, ko kuma ya zama ɗaukakar daraja a gare shi. Shine zaka ji ana cewa mala Allah ya sa zama kafara, ko zaka ji mu'mini suna taimaka fata Allah ya sa ya zama kafara Allah. To amma annabawa fa, su kuma ɗaga daraja ne kawai gare su, su ba kafara ne ga zunubi gare su ba. Da Allah jama'a ana gane karatun wannan hadisi na Sayyida Aisha? Malam to kaji, sai yasa sai ya ce ashe kaga lam yanfarid bihi Abdurrahman bin al-Ala'i, Abdurrahman ba shi kada ya kaɗaita da rawaito wannan hadisi ba, bal ta ba huwa alaihi ghairuhu, wani sai ya man mutaba'a, kamar yadda an gane al-Hafiz al-Iraqi ya faɗa. Qala Imam Tirmidhi, ya ce akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisi. Qala Imam Tirmidhi ya ce wasalta Aba Zur'ata, na tambayi Aba Zur'ata ana hadha hadisi, babban malamin hadisi ne, akan wannan hadisi. Wa qultu lahu, nace da shi, man Abdurrahman bin al-Ala'i, wane ne Abdurrahman bin al-Ala'i? Fa qala, sai ya ce huwa ibn al-Ala'i ibn al-Lajalaji. Dan wata ila kada ya rikice, akwai wani kenan mai suna Abdurrahman bin al-Ala'i. Ya ce wa inna ma arifuhu min hadha al-wajhi, gaskiya ni ta wannan channel ɗin, wannan isnadin shi kadai a nan na taba sanin sa, a nan kawai na taba ganin ya rawaito hadisi. An gane? حدثنا أحمد بن الحسن، مكارا ساكو من قام بابنكو. حدثنا أحمد بن الحسن قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا حسام بن المسكي، شي ما كجامل لي. قال يتي حدثنا أبو معشر عن إبراهيم عن علقمة قال سمعت عبد الله، وانا عبد الله، عبد الله دم مسعود، saboda Alqamatu ɗalibinsa ne. An gane, duk ɗan Kufa inda ya isnadi kaga ɗan Kufa ne kuma ya ce ma an Abdullahi, to Abdullahi dan Mas'udi ne. Nan Alqamata ɗan Kufa ne. Abdullahi dan Mas'udu ya ce na ji Abdullahi dan Mas'udu ya kula yana cewa sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa inna nafsal mu'mini, kaga rai, lumfashin mumini, takharuju rashahan, tana fita daga me? Tana fita daga jikinsa rashahan, kamar yadda gumi yake fita daga jikinsa. Kaga akwai alamar sauƙaƙawa kenan. Kaji duk tsananin da mumini zai samu na jan rai, to jan ransa, ina fata an gane, ana jan ransa ne kamar yadda gumi yake fita daga jikinka. Da Allah, an gumi yana fita daga jikinka akwai wahala? To haka kana ji ran mumini zai ringa fita. Wala uhibbu mautan, in ji Annabi, amma isnadin malamai sun ce a raba shi zuwa ga Annabi bai inganta ba, amma magana a raba ta ga Abdullahi dan Mas'ud ta inganta, saboda Husamu bin al-Musakki ɗin can, an gane, da'ifi ne, bai inganta ba. Kuma an bi diddigi, raba shi zuwa sayyidina Rasulullahi bai inganta ba saboda Husamu bin al-Musakki. Amma akwai ruwayoyi da suka inganta an raba magana zuwa Abdullahi dan Mas'udu, ta inganta, ka ce Abdullahi dan Mas'udi ne ya faɗa. To in kuma ka yadda ta tabbata Abdullahi dan Mas'udi ne ya faɗi maganar, to shi ma ba zai faɗa ba a karan kansa, don wannan alaƙa ba ta da magana ce wacce ba ta da alaƙa da ijtihadi, magana ce take da alaƙa da wahayi. Ba wanda ya san harkan mutuwa sai Allah. Shi kuma Allah kaga zai sanar da annabinsa. Sai yasa sai mu ce to hadisin hukuman marfu'an ne, a hukunce za mu ce marfu'i ne, amma a isnadance za mu ce magana Abdullahi dan Mas'udi ce. Da Allah ana ganewa? Ya ce wala uhibbu mautan, ba na son mutuwa ka mautul himari, irin mutuwar jaki. Mutuwar jaki, kila sai aka ce da shi, malam, mecece mutuwar jaki? Wa ma mautul himari ya Abdullahi dan Mas'ud, mecece mutuwar jaki? Kala mautul faj'ati, mutuwa ta gaggawa. Ba na son irin wannan, na fi son na rashin lafiya. Amma mautul fuja ya nawa ma ne neman zari da ita, hadisai daban-daban, kawai ka ji an ce ai yanzu yanzu nan muka rubuta shi, yana tafiya gida ya faɗi ya mutu. Yaushe ya tuba? Ai dan jarabe ka da dan wasu masifu da dan wasu bala'ai haka, ko yaya a ce ai yayi kwanaki yana rashin lafiya sannan ya mutu, an samu kafara na zunubi, an samu ɗaukakar daraja. Amma mutuwar jaki, akasarin jaki da duki, an gane, sa'i guda suke mutuwa. Ji za ka an ce sun kamu da ciwon ciki, suna murƙusu su ya gaji ya mutu. Isa ya ce ba na son mutuwa irin mutuwar jaki, na fi son mutuwa irin mutuwa da za a ɗan kwana biyu tukun Allah ya nuna ma ishara za a tafi, an gane, ka biya bashi, ka yi wasiya, an gane, duka sansanar da abubuwa, aka kamu da rashin lafiya daidai gwargwado sannan a tafi. Allah ka sauƙaƙa mana. Malam ya ce an Alƙamata, an karɓo daga Alƙamata bin Qaisin Nakhai kenan, Annahu qala, ya ce, naji Abdullahi dan Mas'ud yana cewa, sami'tu Rasulullah, naji annabi ya kula yana cewa, inna nafsal mumini, kaga ran mumini, takharuju, za ta fita daga jikinsa ne, rashahan, kamar yadda gumi yake fita daga jikinsa. Ai arakan, arakan, arrashahu gumi kenan. Ai idza ariqa fa huwa rashihun. Wal ma'ana huna, ma'anar hadisin anan, anna nafsal mumini, kaga ran mumini, takharuju min jasadihi, za ta ringa fita daga jikinsa ne, shay'an fa shay'an, a hankula za ta ringa fita. Sai yasa an kaje za ka ringa ganin malam daga kafarsa ake ja, sai ga ba za a ja da gaggawa ba ya mutu, ya ga kafarsa ta yi sanyi, duk inda aka ja za ga wajen ya daina motsi. Wani sai ya daɗe ruhin nasa yana nan, wallahi mala ɗin nan ya daina aiki. Wani sai ya daɗe ruhin nasa yana nan, ɗin nan ya daina aiki. Da ya zo yana tafiya, in ya zo bakinsa za ga ya daina magana, bai isa ba. Yana zuwa in ya zo ido shine ya ga idan ya kafe. Don wanda suke gane mutuwa ta mudaga ake jan rai kawai sai ya zari. Wala akwai wanda sai sati, an gane, ruhinsa yana gargara bai mutu ba. Shine wai fasha'an fasha'an, kamar yadda gumi a gaba ɗaya ke diran ma, a hankula za a gumi yana tsatsafowa a jikinka, yana tsatsafowa a jikinka. Malam yake cewa hadisin nan na Abdullahi bin Mas'udin sahihun amma mawqufan, ingantacce ne in ka raba shi zuwa Abdullahi dan Mas'udu, idan ka ce shi ya faɗi maganar. Amma in ka ɗaga shi zuwa annabi to kuma bai inganta ba, domin a isnadinsa akwai Husamu bin Misakkin, shi kuma dhaifi ne. Ana ganewa? Malam yake cewa gangariyar magana dai, Imamul Qurtubi ma ya bi diddigi ya ce annal waqafa asahhu min rafa'i. An gane, a raba shi zuwa Abdullahi dan Mas'ud ya fi inganci fiye da ɗaga shi zuwa annabi. Amma fa kuma za mu iya ce ma innal mawqufa, irin wannan mawqufin, fi misla hadha, a irin wannan misali, lahu hukumur rafa'i lam, saboda me? An gane, akwai ainihin me, akwai mar hukuncin cewa magana ce ta annabi, lima ba'uda, saboda ba zai yiwu ba a ce wannan magana ta fito daga bakin Abdullahi dan Mas'udu, dan nau'i ne na wahayi. Ta nan muke gane wannan maganar magana ce da za mu yi raba ta ga annabi in ta inganta. Ma'ana, bari in ƙara bayani. Idan sahabi ya faɗi magana kai tsaye, in maganan nan shi aka ce ya faɗa, bai ce ƙala Rasulullahi ba, sai mu kalli maganar. Magana ce wacce ijtihadinsa ne da ƙoƙarinsa da take da alaƙa da ba shi da alaƙa da wahayi abun, sai mu ce to ijtihadinsa ne, maganarsa ce, ya cancanta mu ɗauka don babban malami ne, sahabi ne. Da Allah ana ganewa? Idan muka ga wannan magana tana da alaƙa da wahayi, kama anan, an gane, domin ka ce ran mumini tana fita kamar gumi, wannan sai wahayi. Abdullahi dan Mas'ud ba zai iya sani ba, an gane, dan ba ɗanɗana mai yaji ba. Dan Allah ana ganewa? Sai wahayi ne zai tabbatar mana da wannan. To sai ka yi irin wannan maganganu, sai ka ce a'a, Abdullahi dan Mas'ud ne ya faɗa, amma fa tabban mai yiwuwa ya ji daga bakin annabi ne, dan wannan magana ta fi ƙarfin a ce maganarsa ce ta fito daga bakinsa, ya ji daga bakin annabi ne. Kai tsaye ka ce annabi ne ya faɗa, ya yi. Amma akwai maganar da in sahabi ne ya faɗa, ba za ka ce kai tsaye daga bakin annabi ba ne, saboda ba ta da alaƙa da wahayi. Wataƙila iya ƙoƙarinsa ne, a'a, fahimtarsa ne, haske ne na musulunci da Allah ya saka zuciyarsa ya faɗi wannan magana ta hikima. Dan Allah ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Wannan hadisi akwai ayyuma mutum bakwai da suka fitar da wannan hadisi. Don haka mun ji hadisi ne in ka raba shi zuwa Abdullahi dan Mas'ud ya tabbata, in ka raba shi zuwa annabi bai inganta ba, sai dai za ka raba shi hukuman, a hukunce za ka yi cewa magana annabi ce, an gane, dan tafi ƙarfin a ce wannan maganar Abdullahi dan Mas'ud ne ya faɗe ta, ijtihadin sa ne, ƙoƙarin sa ne, fahimtar sa ce. Allah ya datar da mu. Sai mu tashi babi na gaba, shi ma yana da alaka da wannan dai. Da Allah ana ganewa? Amma dai mu tsaya anan, shine mahallin wajen tsayawa, sai mu tashi babu. An kiyaye? Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah fitintunu da suke tasowa Allah ka mana maganin su. Allah duk wanda suke jawo ta, Allah mayar da ita kansu, Allah ka mayar da ita kansu. Allah ka duba zakatan bayin ka muminai, Allah ka takaita duk wani bala'i, duk wani masifa. Allah ka kare bayin muminai, Allah ka kare mu daga dukkan wasu masifu da bala'i. Allah duk wanda ya jawo ta, Allah ya mayar masa kansa. Akwai rasuwa to ta rasu, to Allah ya ji kanta, to Allah ya ji kanta. Yau kwana biyu kun ji akwai wata dattijuwa da ta rasa nan layin haka, to Allah ya ji kanta, Allah ka yafe mata, Allah ka yafe mata, da shauran ƴan uwan mu mu'minai da suka rasu da iyayen mu, Allah ya gafarta musu, Allah ka yaye musu. Ni ma na samu karuwar jika, yau ake yin suna, sunanta Nafisa.
Yi mata addu'a. An gane yata da aka aure da ita kwanakin nan can baya ɗin nan, ko ba haka ba ne? To ta ƙara samun ƙaruwa, da tana da ɗa, to yanzu kuma an ƙara samun ƙaruwar ƴa mace. Eh, an sa mata suna Nafisatu. Saboda haka Allah madaukakin sarki muna roƙon Allah ya raya ta, Allah ya tabbatar da ita. Eh, me kace? Shi ma malam wa Aminu, kai ma ka samu ƙaruwar za a aurar da yarka. Alhamdulillah, to Allah ya sanya alkhairi. Yaushe ne kenan mai zuwa? To a nan gidan naka? To ranar Lahadin kuma? To Allah ya kai mu. To Ubangiji Allah ya sa mu alkhairi, Allah ya sanya albarka. To mu dan je ko? To kaji mala ya ba da shawara, makotan mu ne. Yanzu mun tashi mu dan leƙa mai musu taziya. Da Allah yana ganewa, yana da kyau. Nan haka ne muna dan zagayawa, za mu je mai musu taziya, yana da kyan gaske. Ubangiji ya gafarta mata, ya yafe mata. Allah madaukakin sarki ya kwararo mana alkhairi da albarka. Allah ya kwararo mana alkhairi da albarka. Allahumma inna nas'aluka fi'l alkhairati. Sannan Alhaji ma akwai shi ma na manta, akwai matarsa da aka yi mata CS, Allah ya bata lafiya. Eh, amma yaron ya ce ya koma. Eh, bai samu rayuwa ba. To shi ma kaga na shafa. Allah madaukakin sarki ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Eh, Allah ya bata lafiya. Allah ya girmama ladanku na rashin da aka yi. Allah ya girmama ladanku na rashin da aka yi. Ya Ubangiji Allah ka yafe mana. Allah ka gafarta mana. Allahumma inna nas'aluka fi'l alkhairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa an taghfira lana wa tarhamana wa tatuba alaina wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra mafatunina, faqbidna ilayka ghayra mafatunina, faqbidna ilayka ghayra mafatunina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.